ويسود الأمن في جميع أطراف المجتمع، في أسواقنا وفي مساجدنا وفي جميع المحافل التي يجتمع الناس فيها، أن تكون آمنة. أسأل الله تعالى أن يحقق لنا الأمن، وأن يحقق هذا الأمن فينا أفرادا ومجتمعات، وأن يعين حكامنا، وأن يجعلهم متحدين على تحقيق هذا الأمر ومحاربة كل من يحارب هذا المجتمع المسلم، وكل من يحارب المسلمين، وكل من يحارب عيش المسلمين ويمنعهم من طمأنينة الحياة وطمأنينة العيش. أسأل الله تعالى أن يوفقني وإياكم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, muna godiya ga Allah, muna yabo gare shi, godiya da yabo marasa iyaka. Muna gode masa akan ni'imominsa, muna kuma yaba masa falalar da ya mana a wannan rayuwa. Muna kuma shaidawa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai shi kaɗai. Kuma muna shaidawa cewa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Ya uwa musulmi, ina jan hankalina da hankulanku cewa mu bi dokokin Allah, mu tsare su, mu kiyaye su, mu bi su sau da ƙafa, mu yi aiki da su a cikin dukkan abin da ya shafi rayuwarmu. Bayan haka, ya bayin Allah, lalle yana daga cikin manya-manyan abubuwan da wajibi kowanne musulmi ya sani cewa tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma wajibi ne. Allah Maɗaukaki a cikin Alƙur'ani a wurare da yawa ya goranta wa mutane, tunda Allah Maɗaukaki shine mai baiwa, shine mai ni'ima, yana yin gori in yayi ni'ima. Mu bayinsa, mu ne ya haramta mana in mun yi wa wani wani abu mai masa gori. Haramun ne in kai wa wani wani alheri ka zo kana goranta masa, ba ni ne nema kaza ba, ba ni ne nema kaza ba. Amma Allah Maɗaukaki shi babu haram a kansa, kuma lissafa ni'ima ne ya ambata maka, ya tuna maka, saboda kai wajibi ne a kanka ka bauta masa, kai bawansa ne. Zai tuna maka ya samar da kai daga ɗigon ruwa ka zama ɗigon jini, aka yi tsoka, aka sa ƙashi, aka busa rai, aka same ka. Ka tuna wannan, wanda ya wannan, babu wanda ya kai shi ni'ima gare ka. Ya baka numfashin da kake shaƙa, ka fito wannan duniya, kake cin abinci, har da zaɓe, ka zaɓi abin da kake so ka ci, ka ce ba ka son kaza, ba ka son warin kaza, ba ka son ƙanshin kaza, duk kuma ba kai kai ba, Allah ne ya maka. To me maka wannan, in ya goranta maka wata ni'ima, babu komai a cikin haka. Ballantana shi ne Rabbus samawati wal ard. Don haka, ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani Allah Maɗaukaki a cikin abin da ya mana a cikin Alƙur'ani na goranta, wanda dama ma'anar gorin shine lissafa ni'imomi, da yake lissafa mana ni'imomi kamar yadda yawa Ƙuraishawa a cikin li'ilafi Quraish, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, sai ya ce falyabudu rabb hadha al-bait, ya ce lalle su bautawa ubangijin wannan ɗaki, shine ɗakin Ka'aba.
Ashe ɗakin Ka'aba yana da Ubangiji, shi ɗakin halitta ce, ba a bauta masa, Allah ake bautawa. Allah shine Rabbul Bait. Sai ya umarci Ƙuraishawa, falyabudu, su bautawa, rabba hadhal bait, ubangijin wannan ɗaki, alladhi at'amahum, shine wanda ya ciyar da su, min ju'in, daga yunwa, ya fidda su daga yunwa, ya ba su abinci. Ashe Allah ne mai ba da abinci. Wa amanahum min khawf, kuma shine ya amintar da su daga tsoro, ya sanya su cikin aminci, cikin zaman lafiya. Wanda dama abin da ake nufi da al'amnu shine zaman lafiya, ma'anarsa zuciya ta nutsu daga kowanne abin da ke firgita ta, yake tsorata ta, yake razana ta. Ya zama kana cikin natsuwa, ba ka da fargabar gobe wani zai zo, ko in an jima wani zai zo, ko ya raba ka da ranka, ko ya raba ka da dukiyarka, ko ya keta mutuncinka, ko ya aikata abin da zai firgita ka, ya tayar maka hankali. To zaman lafiya, ya jama'a, wani abu ne wanda wajibi kowanne mutum ɗaya daga cikin al'umma ya zama yana da hannu wajen tabbatar da shi. Allah Maɗaukaki ya gorantawa Ƙuraishawa da wannan a Suratul Ankabut, haka yake goranta musu: Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba sa gani ne cewa mun sanya harami amintacce, mun sanya wani wuri, wani gari, wani masallaci, ɗakin Ka'aba da masallacin da ke kewaye da shi da garin baki ɗaya na Makka? Shin ba su gani ba ne mun sanya shi gari tsararre? Shi ne ma'anan haraman. In an ce haram, ana nufin tsararre, abin da aka hana a keta mutuncinsa, sacred, abin da aka bashi tsaro da kiyayewa. To Allah maɗauki yake gaya wa al'umma, shin ba ku gani ba ne mun sanya garin Makka ya zama harami tsararre, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihi, alhali ana yin ɗauki ɗaiɗai ga mutane da suke kewayen wannan gari? Yau ka ji wannan ƙasa ko wannan gari wanda ba Maka ba, yau an halaka wannan al'umma, gobe an halaka wannan al'umma. Mahara sun zo daga wani wuri sun ƙwace wannan wuri, amma ba a taɓa garin Makka ba. Shin ba a lura ba cewa wannan alama ce ta kiyayewa daga Allah? Duk fitinun da aka yi a tarihin duniya kakaf, ba a yi fitinar da ta zo ta lankwame garin Makka, ta yi saitara a kansa, ta fi ƙarfinsa har yau ɗin nan, tun da Allah ya halicci duniya. Shi sababi na rayuwa da siyasar mutane da gudanar da rayuwarsu yana bambanta daga zamani zuwa zamani, daga nau'in mulki zuwa wani nau'in mulki, da wata siyasa zuwa wata siyasa. Amma lamarin Ubangiji yana nan yadda yake, yana hayya a abun, yana kintsa shi, ya sa shi yadda yake so. Sai Allah ya tsare har zamanin yanzu. Ba a taɓa yin, an yi mulkin mallaka a ƙasashe, amma ba a taɓa yin mulkin mallaka a kan garin Maka ba har yau. Wanda wannan duk yana tabbatar mana wannan abin da Allah Maɗaukaki ke faɗi: Awalam yaro, shin ba su gani ba ne, anna ja'alna haraman aminan, mun sanya gari tsararre, harami, aka kiyaye shi, aka tsare shi, wa yutakhaffafu an-nasu. At-takhattufu shine a fizge, a ƙwace, a ɗauke, ɗauki ɗaiɗai. Yau wannan gari a halaka shi, yau wannan ƙasa ta faɗi, yau wannan ƙasa ta faɗi. Ashe ya isa wa'azi Allah yana nuna mana ashe amnin nan da zaman lafiya shine ke samar da shi. Amma kuma ta ɓangaren taklifi, abin da yake wajibi ne akan mutum, to Allah ya ɗora mana wajibi mu haɗa kanmu mu ga cewa mun samar da zaman lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadithi da mun sha karanta shi a nan yana cewa: "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faqad hizat lahu ad-dunya, faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha." Duk mutumin da, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya wayi gari a unguwarsu, a cikin garinsu, a al'ummarsa, a ƙabilarsu, a gefen inda yake rayuwa, ya wayi gari aminan, a cikin kwanciyar hankali, baya tsoron wani ya zo ya halaka shi, baya tsoron wani ya zo ya kwashe masa dukiya, ko a sace masa iyali, ko a yi masa ta'annuti. Duk wanda ya wayi gari yana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, mu'afan fi badanihi, kuma yana ƙalau a jikinsa, ba cuta, lafiya lau. Sannan kuma indahu qutu yaumihi, a wannan ranar, iya wannan ranar, yana da abin da zai ci na wannan ranar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwatanta alherin da ke cikin waɗannan abubuwa uku, ya ce kamar an tattara duniya ne baki ɗayanta an miƙa masa. Ashe in ka wayi gari kana cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ka gode wa Allah. Allah ya maka ni'ima, ni'imar da wasu ba su same ta ba. To ka wa'azantu da halin da wasu suke ciki, wasu yaƙi suke yi, wasu kuma ana can ba za a iya zuwa gona ba, ba za a iya zuwa kasuwa ba, saboda wasu sun tare hanya suna ɗauke mutane, suna karɓar dukiya ko kuma su kakkashe mutane. Wannan lamari da yake faruwa a ko'ina wani abu ne wanda ya wajaba a kaina, ya wajaba a kanka da kake sauraro, ya wajaba a kanku baki ɗaya da dukkan wanda yake sauraro, mu haɗa hannu, mu haɗa kai, mu ɗunguma, mu roƙi Allah a matsayin matakin farko da muke da iko a kansa. Mu roƙi Allah Maɗaukaki ya kawo mana ƙarshen waɗannan al'amura. Sannan wajibi ne akan duk wanda Allah ya bashi amanar al'umma ta shugabanci, wajibinsa, wajibin da Allah zai tsaye da shi gobe kiyama ya tambaye shi, in dai ya yarda da Allah, shi musulmi ne mai sallah, to Allah zai tsaye da shi kuma zai tambaye shi. Wanda ba musulmi ba, dama shi ba a tambayarsa. Wannan yake nuna maka, ya 'yan uwa musulmi, a irin faɗakarwar da mukan yi akan duk wani mataki da zai kawo zaman lafiya, maimakon wasu mutane su karɓi zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya kawo maka, ai wannan tsari ba zancen addini ake yi ba, don haka ba za a kawo nassoshin ƙur'ani ko hadithi a harkar siyasar rayuwar mutane, ba za a kawo su ba. Ai kana magana ne da wanda ya yarda da Allah, kana magana ne da wanda ya yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana magana ne da wanda ya yarda cewa Allah ya san komai, kana magana ne da wanda ya san darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa daraja, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin siyasa, ya fi kowa sanin zamantakewa, ya fi kowa sanin abin da za a iya rayuwa zaman lafiya da shi. To sai ya ɗora mu akan wani gwadabe, wata hanya, ya ce ga abin da za ku bi.
Don haka bai kamata ba kai mai hankali an ce maka ga maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ai kai ba wannan tsarin ake ba, don haka ba za a kawo wannan tsarin ba. Ai ka yadda da cewa kowaye kai, in dai kana ko shugabanci kake ko ba shugabanci ba, rana za ta zo za a tambaye ka. In kai mai shugabanci ne, me kai akan abu kaza na rayuwar al'umma? In kai ba mai shugabanci ba ne, za a tambaye ka, me yasa kai wa maƙocinka kaza? Me yasa kai ta'adin dukiya kaza? Ai ba za ka zo ka ce tsarin demokaradiyya ne ya bani dama in fito in ɗaga hannu in yi ihu, in fasa gidan wani, in kwashi dukiya, in fasa shagon wannan, in lalata kayan da suke min amfani ni da 'yan uwana, in lalata su, in ce wai ai haka tsarin ya ce a yi. Kuma kai tsammanin za ka gaya wa Allah wannan, shi kuma Allah ya ƙyale ka bayan ka zalunci mutane. Allah baya barin a zalunci ɗan adam, shi yana yafe haƙƙin kansa. Kai masa zunubi, zai ce wuce, an yafe. Amma in ka ci haƙƙin ɗan adam, to sai an tsaye da kai ka biya. Kuma gobe ƙiyama haka za ka je wa Allah tsirara, ko riga ko wando ba ka da su. Kaciyar da aka yi maka sai ta ɓata, sai ka koma da loɓa. Don haka ba abin da za ka je da shi da za ka iya biya. Me za ka biya da shi? In kai musulmi ne, ka tsaye da farilla, ka tsaye da nafilfili, ka yi aikin alheri, ka taimaka wa jama'a, to wannan ladan da ka samu shi za a ɗauko a raba waɗanda ka zalunce su a duniya, kuma kai a jefa ka wutar jahannama bayan an ɗora maka zunubansu. To don me za ka zauna ka ce wannan wani abu zai zama maka uzuri, tun da ka san ka yarda da Allah da za a koma zuwa gare shi? To wajibinka ne ka yi abin da za ka zauna lafiya, a haɗa kai da kai a zauna lafiya. A matsayinka na ɗan gari kawai, to duk abin da zai tada hankalin mutanen garin ba kai a ciki. A matsayinka na shugaba a gari, duk matakin da za ka ɗauka na a zauna lafiya, wannan shine wajibinka. Don haka lamarin bai tsaya kan da talakawa kawai ba, a har da shugabanni. Wajibi a tsaya a tunkari wannan abun da ikhlasi har zuci da niyya mai kyau, so ake a kawo ƙarshensa, kuma a haɗa kai kowane ɓangarori na masu sa kayan sarki da waɗanda ba sa kayan sarkin, duk masu aikin tsaro, ya zama akwai coordination tsakaninsu. Mu mun san sun fi mu sanin aikinsu, amma kiran da muke yi, a yi abu don Allah kuma a ɗau mataki. Rayuwar da mutane suke ciki na ƙunci, babu abin da za a ci, ya wahala, kuma fita a je kasuwa ko a je gona a wasu ɓangarori na wannan rayuwar duk shi ma ya gagara. Noman da ake yi a samu abincin shi ma ya gagara. To an san an ƙure lamari, dole ne a haɗa kai a yaƙi wannan abu, a tunkare shi kuma da ƙarfin Allah. Insha Allahu ta'ala, Allah zai rinjayar da al'umma akan waɗannan tsiraru da suka hana ta zama lafiya. Amma in an yi kyakkyawan nufi, sannan kuma kowa da kowa ya zama ya ji har zuciyarsa tilas ne ya ba da goyon baya a yaƙi wannan abun. Ina mai ɗaukar labari ya kai wa waɗannan mutane waɗanda ake kira informant? Zunubin da ke kan masu irin wannan abu, zunubin al'umma ya tattara akan masu wannan abu. Duk irin abin da suke samu na jin daɗin duniya, Ɗan kwaban da za su yi amfani da shi, ƙarshensa ma a sha ƙwaya da shi, a sake lalacewa. Don haka a ji tsoron Allah. Talakawa mabiya, wajibinsu su so zaman lafiyan kuma su yi ɗa'a. In an ce abu kaza, su ba da haɗin kai a zauna lafiya. Sannan kuma kowane ɓangare da masu shugabanci, shugabanci na al'umma, sarakuna kenan, da shugabanci na siyasa, duk a haɗa kai, da shugabanci na matsayi ma da Allah ya ba mutane, a haɗa kai, da masu ilimin addini, malamai, a haɗa kai, a ga cewa in fa ba a zauna lafiya ba, to karatun ba zai yiwu ba, sallar ba za ta samu ba, kasuwar ba za ta samu ba, ɗaurin aure ba za a yi ba, babu abin da za a aikata. Al'umma tsayawa za ta yi cik, kowa ya tsaya a gida yana tsoro, tsoro akan rayuwarsa. Don haka, 'yan uwa musulmi, ko ba abin da za ka iya sai addu'a, to don Allah ka ware wani lokaci a lokacin da Allah ke karɓar addu'a, ka tashi kafin asuba, ka ɗaga hannunka ka roƙi Ubangiji da kalmomi da suke nuna kana cikin tashin hankali, kana cikin damuwa, ba sai abin ya zo garinku ba. Ka taimaka wa 'yan uwanka da addu'a ta alheri. Allah Maɗaukaki ya dakatar da wannan tashin hankali, Allah kuma ya tsare mu. Ya 'yan uwa musulmi, zaman lafiya ba abin da za a zauna a yi tattauna a kansa ba ne, sai ka ga dama ko sai na ga dama sannan a yi. A'a, ko kowa bai ga dama ba, sai an murƙushe shi an zauna lafiya. Wannan shine wajibin al'umma. Haka wanda za a iya maganin lamarinsa ta tattaunawa, a tattauna. Wanda za a sa shi a prison ya ji wahalar da ake ji, ya daina abin da yake, ai masa haka. Wanda kuwa ba zai yiwu ba sai an yaƙe shi, to wajibi ne a tashi a dogara ga Allah, Allah kuma zai taimaka. Amma wannan tsoron da razani da ya shiga cikin mutane, wajibi ne jama'a su tashi su yi maganinsa. Ba ma kira cewa kowa ya ɗau makami a hargitse, domin in an hargitse ba a san kuma yadda za a dawo a zauna ba. Akwai wasu suna kiraye-kiraye gaba ɗaya kowa ma ya ɗau makami a shiga. Matsalar irin wannan abun shine, in an gama da waɗanda ake yaƙa, ya za a karɓe makami daga hannun waɗanda suka karɓa? A irin wannan tsarin ƙasashe da yawa suka wargaje, suka lalace. Don haka dole ne a yi abu a kan tsari na shugabanci. Wannan kuma shine duk mutum mai hankali abin da yake kira zuwa gare shi. Amma abin da muke da shi shine mai addu'a kuma mai kira da nasiha ga wanda Allah Maɗaukaki ya baiwa amana, to a yi abu domin Allah kuma a ceci al'umma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana rayukanmu, mazanmu da matanmu, ƙanananmu da manyanmu. Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka tsare mana kasuwancinmu, Allah ka tsare mana gonakinmu, Allah ka tsare mana ƙauyukanmu. Ya Allah, ka tsare mana biranenmu. Duk inda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take zaune, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo ƙarshen wannan damuwa da tashin hankali. Masu wannan aiki, in mutane ne da za su tuba su daina, Allah ka sa su tuba su daina. In ba masu tuba ba ne su daina, Allah muna roƙonka kai mana maganinsu. In irin yadda kai maganin waɗanda suka gabace mu a wannan tarihi na duniya.
Al'ummomi sun zo da niyyar su halaka musulmi ko su halaka muqaddasatil musulmi. Wane ne ya halaka waɗanda suka zo? Abraha da shi da mutanensa da suka zo da niyyar halaka ɗakin Ka'aba. Aka gaya wa Abdulmuttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ɗamara aje a yaƙe su. Ya ce ɗakin nan yana da Ubangiji, kuma Ubangiji zai tsare shi. To ya Allah, muna roƙonka, babu mai ba da tsaro sai kai. Muna roƙonka ya Allah, ka tsare wannan al'ummar tamu. Allah, ka kawo ƙarshen wannan tashin hankali da yake aukuwa a cikinta. Dukkan wanda zai rikita mana wannan ƙasa da zamantakewarmu, ko ma wanda ya riga ya rikita, ya Allah, ka rikita masa lamarinsa. Allah, ka hana shi jin daɗin abin da yake samu na amfani a wannan lamari. Allah, kuma ka tabbatar da duk abin da zai zama shine adalci, to Allah, ka tabbatar da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.